Matsalar da take ana ta cases da al'umma sun ma ƙi yadda ma hukumar ma da gwamnatin, kawai suna gani kawai hukuma ce wadda za ta kassara kasuwancin su da ta karɓe musu kuɗaɗe.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Akwai Dama. Shirin da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki wanda suka jibinci rayuwar matasa da al'umma kai bai ɗaya, ta yadda za a yi a zaburar da 'yan uwana matasa hanyoyin da za su bi domin dogaro da kawunansu, da kuma zaƙulo musu wasu damammaki da yake a matakai daban-daban na gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, ƙananan hukumomi, har ma da hukumomi na duniya masu zaman kansu. Wanda wannan shine manufar shirin namu na Akwai Dama, wanda ni Mustapha bin Adam kan jagoranci shirya ya gabatar. Kuma cikin yardar Allah, a yau a cikin shirin namu mun karɓi bakuncin Alhaji Abdul Bashir Hussein, manajan darakta na kasuwar Sabon Gari, wanda cikin yardar Allah da shi ne za mu kwashe kimanin sa'a guda muna tattauna a cikin wannan shiri domin jin irin damarmakin da matasa suke da shi a ƙarƙashin sa da yake matsayin jagora a wannan kasuwa. Kuma kasuwa ce wadda ta tattara kusan ma iya cewa kaso 60 cikin 100 na waɗanda suke kasuwanci a wannan kasuwa ma iya cewa matasa ne. Alhaji Bashir, muna maka maraba shigowa cikin zauren namu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Alhaji, kamar yadda na bayyana, ko kuma ma iya cewa yanzu da honorable za mu dinga kiran ka ne ko kuma da Alhaji a cikin shirin. To duk dai hula biyu yake sanye da ita. Wani lokacin ma ma iya kiransa comrade, saboda duk wanda yake shugabanci na al'umma to yana sanya riga ta kwamara. To kaga shi yana sanye da riga uku kenan a cikin shirin namu. To kuma kowace riga za mu ji ya yake yi wajen gudanar da tsare-tsarenta da aikace-aikacenta a wannan kasuwa. Za mu so mu fara kafin mu ji irin a damarmaki da suke a irin wannan kasuwa. A matsayinka na dattijo matashi wanda yanzu kake shugabanci a wannan kasuwa, ta ya aka yi aka fara har ka tsinci kanka a matsayin manajin darakta na ita wannan kasuwa ta Sabon Gari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina kare mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. A yadda na samu kaina a wannan matsayi na wannan shugabanci na wannan hukuma, kamar yadda yake a baya, tun da aka kafa, tun soja da aka gina kasuwan nan, Rimi ya fara ginawa, Hamza Abdullahi ya ƙarasa, aka zo ake ta yin shugabanni, ba a taɓa ɗauko ɗan cikin kasuwar Sabon Gari an masa wannan mukami ba. So alhamdulillah, da taimakon Allah cikin wannan gwamnati ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da Allah ya tabbatar da ita, al'ummar mutanen jihar Kano suka zaɓe ta. Kuma dama ya yi alkawari zai ba wa ɗan kasuwa, ɗan cikin kasuwar, wannan shugabancin wannan kasuwa. So alhamdulillahi, cikin hukuncin Allah kuma Allah isa ni ne mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bani wannan shugabancin, tunda akwai mutane da yawa kuma sun cancanta. To ka san shi irin wannan abun rabo ne yake zuwa da kuma rubutun kaddara na Ubangiji. To alhamdulillahi, cikin hukuncin Allah mai girma gwamna ya ba da wannan shugabancin ya bani, kuma tunda muka shigo, alhamdulillahi, muke ta ayyukan da ya kamata.
Masha Allah. To akwai ƙalubale da kowane shugabanci yake fuskanta. Lokacin da ka karɓi shugabanci a ita wannan kasuwa, tunda kasuwa ce wadda take da tarin mutane da ƙabilu da dama da kuma ɓangare-ɓangare na kasuwanci. Ya kai ka fara fuskantar yadda za ka yi a matsayinka na wanda aka sa shugaba na wannan hukuma, ta yadda za ka yi ka haɗe kan 'yan kasuwa domin ya zamanto kuna tafiya a bai ɗaya domin samun ci gaban kasuwa?
Alhamdulillahi, dole in ƙara godewa Allah kuma in ƙara godewa mai girma gwamna. Lokacin da ya yi appointing ɗina a wannan shugaba, ya zaunar da ni tsawon lokaci, ina taimun karatu yadda za ka kula da al'umma, Da 'yan kasuwan, da yadda za a ƙara haɓaka kasuwancin, kuma da a samar da zaman lafiya a kasuwan. Tunda a gwamnatin baya, in ka kalla abubuwan da suka ringa faruwa, sai da ta zamto tsakanin hukuma da 'yan kasuwa uwa mage da ɓera ake, saboda cases ne ga sunan da yawa na kotu, duk ya lulluɓe kasuwar. Ana ta kotu, har Supreme Court akwai case ɗin tsakanin 'yan kasuwa da hukuma. To alhamdulillahi, ka san damar a bawa na gida irin wannan al'amari mukami, tunda na san iya bakin gwargwado matsalolin da suke ciki. Muna zama ƙalubalen farko, ya za a yi 'yan kasuwa su gane cewar hukuma abokiyar tafiya ce, hukuma mai taimakon su ce, hukuma mai zuwa ta inganta kasuwancin su ce. Wannan abin muka fara kallo, muka fara zama kamar yadda wannan shirin yake, ƙungiyoyi na matasa. Ita ce babbar ƙungiya ma, sunanta matasa ta kasuwar Sabon Garin, matasa ne. Kuma ni ma dai ina cikin one of member a ma cikinta a baya. So alhamdulillahi, muka zauna, muka yi ta ya za a yi, aka yi ta meeting yadda za a yi a kawo ƙarshen duk waɗannan cases ɗin, a yi withdrawing ɗinsu a kotu, 'yan kasuwa zo su yarda da hukuma, kuma su zauna, a zauna lafiya, a ci gaba da kasuwanci da inganta tattalin arziki. So su ma a nan nake ƙara godewa Allah, nake ƙara godewa 'yan kasuwanmu da 'yan ƙungiyoyi. Gaskiya sun bani gudunmawa matuƙa da gaske, saboda da gudunmawar da suka bayar abubuwa suka zo aka samu, duk suka zo suka lafa, duk aka yi wurin ga withdrawing ma wayannan cases ɗin na kotu, kuma suka dawo a zo a zauna, abin da ya kamata na hakkin hukuma a ringa biyanta. So alhamdulillah, na yi wannan nasara, kuma wannan ba ƙaraman nasara ba ce, tunda matsalar da take ana ta cases da al'umma sun ma ƙi yadda ma hukumar ma da gwamnatin, kawai suna gani kawai hukuma ce wadda za ta kassara kasuwancin su da ta karɓe musu kuɗaɗe. Mu kuma muka zo muka ce ga abin da dama mai girma gwamna tun a farko na gaya ma shi ya ce a zo a yi haka, kuma cikin hukuncin Allah ya ɗauko ɗan cikin kasuwar ya ba. To shi yasa abubuwan suka zo cikin sauƙi, muka zo da aka zo aka warware wannan matsatsalu. Shi ya san inda yake mai yoyo. So alhamdulillah, mun zo duk mun warware wannan matsatsalin, an zauna, kuma yanzu duk wanda yake kasuwar da wanda yake gari ya san alhamdulillahi kasuwannin nan sun samu kwanciya hankali. Sai dai kuma abin da yake na ko ba a rasa ba, amma alhamdulillah yanzu ba wani cases, kuma 'yan kasuwa suna ba mu haɗin kai, muna ƙara gode musu.
Kamar kasuwanni nawa ne suke ƙarƙashin wannan hukuma?
Eh, akwai Singa da Galadima.
Eh. Su ne wanda suke ƙarƙashin wannan hukuma. To kafin mu je ga ɓangaren yadda ake gudanar da shugabanci da aikace-aikace ita ƙarƙashin wannan hukuma taka, mu kalli makomar matasa ita kanta wannan kasuwa. Duk waɗannan kasuwanni idan ka kasa za ga yawanci matasa ne suke gudanar da kasuwanci a cikin waɗannan kasuwanni. Ya makomar matasa take wajen gudanar da harkar siye da siyarwa a waɗannan kasuwanni da suke ƙarƙashin wannan hukuma taka?
Shi idan ka kalla yanzu ita kanta kasuwa, kamar yadda kai ma kake faɗa, kusan yanzu kashi 90 ko 95 matasan ne. Ko da da iyayen sun matsa gefe, 'ya'yan ne suke ta abun nan. Ni ma ka kamar yadda na gaya maka, a kasuwan nake, shagona a nan yake. Jiya ma Asabar bayan na gama ɗaure-ɗauren aure, shagon duk weekend shagon nake zuwa in zauna, kuma a siyo a siyan abun nan in kasuwanci na.
Duk bayan waccan hukumar na yi tunani ai ka rufe shago kuma ka kama ofis ka zauna.
Ai zaman na shi zai ƙara nuna mun wasu abubuwa. Kuma alhamdulillahi, ka san ba abin da mu cewa Allah sai godiya. In babu wannan zaman lafiya, ina MD da aka ringa na baya ma, wasu 'yan kasuwa ma ba su san su ba, ina suke ganin su? Yawwa, to ni zan je ma shago na in zauna. Jiya jiyan nan Asabar, yanzu ma mun gama wannan program din zan shiga in je in zauna a karasa. To kaga kuwa dole kaga za ka ringa ganin abubuwa da idanka, alhamdulillah, da koke-koke komai ma dai da yan uwa da abokan arziki ana ci komai ɗaram. Kuma a wasu abubuwan ma za ga da an gaya min da kaina zan je in duba gurin, da an ce min guri kaza na sani, ba ya kai min kwatance ba, ina ne ina ne. To shekara 30 da wani abu a kasuwa, ya alhamdulillah, ya kamata ka san guri sosai. So alhamdulillah, a matasan nan dama da su ake tafiya.
Kuma idan ka kalla, ko da muka zo ɗin magana, na koma baya, ita kanta ƙungiyar sunanta Ƙungiyar Matasan Kasuwar Sabon Gari.
Ita ƙungiyar
Matasa, ita kanta matasan ne a ciki, wanda Alhaji Aminu Dala yake jagorancin ƙungiyar. To in ka duba dukkanin matasan ne dai. So alhamdulillahi, ka san idan an samu guri na neman abinci kuma ga matasan, dattawan sun koma gefe sun bawa 'ya'yan, to abubuwa sukan zo akwai ganewa, saboda ka san zamani. Mutumin yanzu da na da za a gani akwai ɗan bambancin wayewa. To alhamdulillah, dukkanin wani abu da aka zo da shi na ci gaba suna karɓa, kuma ana ganin duk abin da za a taimaki matasan nan a gudu tare a tsira tare. So alhamdulillah, dukkanin wannan ayyuka haka ake ta yi tare da su, da kuma yadda za a yi a tsare ita kanta tsarin kasuwancin yadda yake. Saboda ko a kwanakin baya mun ta samun matsatsalu a hukumomin tsaro kamar na 'yan sanda haka, wasu kenan, wanda alhamdulillahi mun je ofisoshi da yawa mun kai koke kuma an ɗau mataki. Za su zo haka in mutane wani ya shiga kasuwa ya yi siyayya, sai su ɗan tare shi a waje, ina kaza, ina kaza. To kuma mutum ya nuna abin da ya kamata a nema, ai sai a ƙyale shi. To ƙarshe sai wani abin ya biyo baya. So mun yi wannan koken kuma cikin hukuncin Allah har da area commandant sun ɗauki mataki sosai na wajen dakala wannan, saboda mu ba abin da Kano cibiyar kasuwanci ce, kuma duk abin da izo zai lalata harkar kasuwancin Kano gaba ɗaya, mutanen Kano zai cutar. So amma a hakan ba wai cewa muka yi hukumomin tsare kar su yi aikinsu ba, mu ma muna mara musu baya wajen in an ga abubuwan da ba daidai ba, su za mu tura za su je su abin nan. Yawwa, to amma duk da haka mu binciken yana da kyau, saboda ta nan ake ganin miyagun kaya, ƙwaya ko wasu abubuwa marasa kyau da za a siyar wanda al'ummarmu za ta cutu. To kaga ba za a yi duk kariyar da ai kuma a ga abin da za a cutar a bari ba. So alhamdulillah, matasa muna matuƙar aiki da su yadda ya kamata, kuma dukkanin harkokinmu na ko a ofis in za ga matasa suna taka rawar gani sosai.
Na'am. To a matsayin ka na shugaban wannan hukuma, akwai bambance-bambance da ake samu tsakanin ƙungiyoyi na manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, tun daga masu kan dako da masu shaguna da masu 'yan tebura da makamantansu. Ya kuke wajen ganin cewa an samu kyakkyawar haɗaka da fahimtar juna tsakanin waɗannan ƙungiyoyi domin ya zamanto cewa an tafi bai ɗaya wajen ci gaban kasuwa da harkar kasuwanci?
Eh, alhamdulillah, yanzu mu kamar idan ka kalla yanda tsarin yake, in ka kalli kamar ita kasuwar Sabon Gari, sannan ka kalli kasuwar Singa, za a gani a 'yan dako da shugabanninsu kusan za a gani wani tim ne, wani tim ne tsakanin 'yan kasuwan da shauran ƙananun ƙungiyoyi. Za a ga dai gaskiya ba wani clash, wani wani karo da ike faruwa tsakanin a wai wayannan abu, tunda ka san duk inda aka zo aka ce fa neman arziki ake yi, to za a gani gaskiya mutum ya zo neman arziki ba kasafai ake cika samun wannan 'yan fitintunun ba.
Babu wani rikici ko rashin fahimta
Su kuma idan ka duba sun ga za ga 'yan dakon kamfanonuwa kamfanonuwa. Yanzu akwai wanda za a gani wani ina da 'yan dako sun kai 300, za a gansu duk da rigunansu ma, iya su iya aikinsu, iya wannan kamfanin suke. Dukkanin tajiran za wannan 200, wannan ɗari da kaza, za ga har da lambobi a rigunansu. To kaga cikakken kaga an samu haɗin kai. So alhamdulillah, haka shauran ƙungiyoyi ma da na manyan da ƙananan, gaskiya dai mu kanmu mun yi ƙoƙari wajen haɗa kan gaba ɗaya, kowa da kowa a zauna, da masu kuɗin da yawa da matsakaitan da ƙananan, duk a samu dai kowa yi nasara. Kullum so muke yi dama na ƙasan ya miƙe shi ma ya zama ya abu. Shi yasa muka tsaya muke kyautata musu wajen shi kansa yanayin gurin kasuwancinsu, muke ake ɗan sassauta musu, saboda shi Ka san dole ƙara godewa mai girma gwamna, duk abin da i gani na a taimakawa na baya za a gan shi a gaba yake da tausaya mutane. To shi yasa za a ga ba ma matsawa maci yawa haka, irin kamar in terms of kamar masu ɗan kashe-kashen nan. Duk dai da za a yi dai a samar da wadatacciyar hanya shine first. So don haka a haka a haka sana'a mutane kuma su ringa yi, duk da ba za ka bar al'umma kuma ta zauna kara zube babu jagoranci da shugabanci ba. So alhamdulillah, duk wanda yake neman arziki dai a kasuwar Sabon Gari yake, in Allah yadda ina zuwa kuma yana yin kasuwancinsa cikin kwanciyar hankali.
To da yake kayo batun gwamnati, kafin mu je ga batu na gaba, ta yaya ake kuke samu a gwamnati kuɗin shiga a ita wannan kasuwanni da suke ƙarƙashin wannan hukuma taka?
Eh, alhamdulillah, tunda kaga mu da muka zo, in ka duba a baya, tunda a cikin kasuwar muke, kuɗi da ake biya na ƙa'ida na gwamnati za a gani ana biyan cash a hannu ko a ne. So da na zo ma'aikata na tara su na ce to, kada ku je ku karɓi kuɗaɗen mutane a hannu. Akwai revenue account na gwamnati, duk wani payment a je can a biya. Kuma kaga shi revenue account ba mu muke da control da shi ba, yana control by gwamnati. So alhamdulillahi ma'aikata muka yi musu wannan, muka kuma faɗa, muka ringa ma faɗakarwa ga 'yan kasuwa, kada ku ba mutum Saboda ai in dai ka zo ka ce kuɗi za ka karɓe su a wannan zamanin a hannu, to definitely kuɗi fa sai Allah, sai abin da aka ji, sai abin da aka gani.
Saboda kada samun zirarewa.
To mun yi iya nan bakin ƙoƙarin da su kansu ma'aikatan, saboda ko da muka zo ma'aikatan a gwamnati a baya ba sa wata 18 ba albashi, ba sa ba su albashi ma'aikatan kasuwa. Wanda muka zo muka ce to ku yanzu za mu inganta shi kansa aikin naku in Allah ya yarda, kuma idan ku tsaya ku yi aiki yadda ya kamata, mu fara rage muku 'yan bashikan Da kuke bi.
Waɗancan albashi da suke bi.
So alhamdulillahi, kamar tunda me ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Haka.
Shi mai girma gwamna kana gani da ya zuwa haka yake ta biyan abubuwan da shekaru shekara 8 ma ya tafi an ya biya. So kuma ka san daman Allah ya taimake ka ya baku shugaba na gari, to sai mabiyan su ma duk su da su ringa zama haka na gari.
Su ma su nagari.
So alhamdulillahi muka yi ƙoƙari azumi a last bara da muka zo ba mu fi tsawon lokaci mai yawa ba, muka biya su albashinsu na wata 3, muka rage musu. Kuma tun da muka zo albashinsu bai tsaya ba. Da da ana table payment, shi ma muka mai da shi Banki, kuma inda kowa sai dai ka ji alert ɗinka.
Banki. kawai
So to kaga mun shi kansa wajen zirarewa wasu abu mun yi ƙoƙari, saboda ka san in dai za a ce ga cash ɗin nan a zahiri ana kallonsa, to matsala ce.
Kuɗi za su dinga yawo a hannu.
So da muka zo haka, bayan after wata ɗaya, wata na biyu muka gama shiri, saboda shi kansa ka san tunda babu wannan tsarin ka zo da banki da yadda za a yi a ringa tura musu haka dai aka yi ta abu, kuma har yanzu muna cikin wannan matsayin. So alhamdulillahi muna iya bakin ƙoƙari wajen yadda za a samu a taimaki al'umma, ita ma gwamnati ta ga a sakamakon da take nema.
Masha Allah. To mai girma MD, a daidai wannan gaba lokaci ne da damuna take kawo kai, wanda tuni ma har an fara ruwa.
Alhamdulillah.
Mafi yawanci lokaci a irin waɗannan lokuta akan sami asara a kasuwanni saboda rashin samun magudanan ruwa, Cunkushewa da makamantansu.
Magudanan ruwa.
A ƙarƙashin yanzu da Allah ya sa kake jagorancin waɗannan kasuwanni, waɗanne yunƙuri kuke na ganin cewa kun magance faruwar haka, musamman ma a wannan lokaci da damuna take tunkara?
Alhamdulillah, kamar bara da kake gani, tunda duk masana harkar yanayi suka ce akwai yiwuwar ambaliyar ruwa a duk garuruwan nan, Kano ma tana daga ciki.
Haka.
To muka kalli wannan, muka zo muka zauna management, ya za a yi, ya za a yi. Muka zo muka yi wannan aikin yashe magudanar ruwa na cikin kasuwar Sabon Gari.
Magudanan ruwa.
In ka kalla ta ɓangaren bankin nan na First Bank da yake cikin kasuwa, ina jin tun da aka yi kasuwan nan akwai drainage a nan gurin, gaba ɗaya ma ta shafe da ƙasa, babu ita. Amma sai da aka yashe, ko sanda ake aikin da daddare da na zo na shiga, ina jin fata kamun hannun wajen cibiya.
Ramin gaba ɗaya A rufe take da ƙasa, ba wai a'a, ta ƙasa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma a toshe yake. Ta dandaɓe.
To alhamdulillah, duk kasuwan nan magudanan ruwan nan mun yi iya bakin ƙoƙari mun yashe su. Kuma an yi ruwan kaga mai yawa, kuma cikin hukuncin Allah ba a samu matsatsalo ba. To haka ma banan nan Allah da za mu ƙara duba mu ga, tun da ka san yanzu wasu gurin da aka abu da an riga an rufe da slab, to wasu gurin kaga ba su da buƙatar buɗewa, amma duk da haka za mu duba ina ne yake da buƙatar buɗewa, abu a buɗe a ƙara gyattawa. In Allah ya yarda wannan abun muna kula da shi sosan gaske.
Masha Allah. Na. To akwai batu na samar da wadataccen hanya da wurare saboda rashin cunkushewar kan hanyoyi da tituna wani lokacin da gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Akwai batu na gobara, ibtila'i idan ya taso, wanda akan yi asara wani lokacin saboda rashin hanyoyin da motoci za su bi domin kai agaji. Wanne mataki yanzu ake ɗauka domin cewa an magance?
Alhamdulillahi, ko a wata ko 3 ne ko 2 da ya wuce, an yi sabon kwamandan na Kano na kashe gobara. Ya zo kuma mun kewaya da shi da rana, mun kewaya da shi dukkanin cikin kasuwan nan haka, mun yi awanni muna kewaya da shi. Kuma gaskiya da izo a bayanan 'yan jaridu duk sun riga an yarin da an sa an abu. Ina jin ya ce gaskiya tsarin kasuwar Sabon Gari ya burge shi, yadda aka samu hanyoyin nan wanda alhamdulillahi duk wani layi da yake mota za ta shiga, za ta tsarge, za ta fita. So sai ɗan gyare-gyare wasu su ɗan gyatta su abu, amma dai ba wani inda mota ba ta iya zuwa ta huce ba a wannan hanyoyin. So mun yi wannan ƙoƙarin ta gyatta wannan hanya. Dama kuma mu ba wani maganar gine-gine akan hanya. Dan akwai kasuwar da ya faɗa ma yake cewa ya yi mamaki irin yadda take, wanda a baya aka zo aka ringa cefanar da gurare aka yi ta gina. To yanzu kuma nan an sami iftila'i, mai abin ma zai kasance? So alhamdulillah, mu Allah ya taimake mu a wannan abun bai yi a ainihin gwangwan cikin kasuwa ba. So kuma Allah ya taimake mu sai ga gwamnati mai tausayi da tausaya al'umma, da kuma ba za ta ringa yin ayyuka na ba su dace ba ga al'umma. So alhamdulillah, sai hankali ya kwanta. So muna da hanyoyi yadda ya kamata a na zirga-zirga.
Masha Allah. Babu fargabar idan ibtila'i na gobara ya tashi a rasa yadda za a kai agaji.
Allah ya kiyaye, babu wani abu insha Allah. Eh, alhamdulillah.
To MD, mu koma batu na gwamnati, tunda yanzu kai ne wakilin gwamna a wannan kasuwa. Akwai damarmaki da yawa da suke zuwa daga ɓangaren gwamnati na taimakawa 'yan kasuwa, musamman ƙanana.